Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasance a Ɗan Iya TV. Ku kasance a cikin shirin mai taken Ya Take Ne Masoya.
Kamar yadda muka alƙawaranta muku a wancan satin cewar za mu kawo muku baƙi wanda za mu tattauna da su a cikin hirar da muka gabatar a wancan satin, domin samu baƙuncin babbar baƙuwar da za mu tattauna da ita a cikin wannan shirin. Ku biyo mu.
Masu kallo, barkanmu da dawa. Yau ne za mu ci gaba tattaunawa akan batun da muke na yaudara. Hamziya?
To masu kallo, kamar yadda muka alƙawaranta muku wancan satin cewar za mu zo muku da baƙo ko baƙuwa, to mun samu gayyatar babbar baƙuwar mu.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, suna na Fatima.
To Malama Fatima, barkanki da shigowa wannan shirin namu.
Yau barkanki dai, ranke daɗe.
To wancan satin dai mun tattauna akan me yake kawo yaudara tsakanin 'yan mata da samari, ko kuma in ce masoya. To ke a naki tunanin me yake gani yake kawo yaudara a tsakanin mata da maza?
To zan iya ce miki duk dai matsalar tana daga tsakaninmu ne, ko ba haka ba? Su kuma maza kin ga kamar ɓangaren su sun sa kamar ƙarya a ransu, ko ba haka ba? Mu kuma mata ɓangaren mu kin ga muna da son zuciya. To dan haka kin ga ba za a samu cikakkiyar kulawa ba, ko ba haka ba?
To ba za a samu cikakkiyar kulawa ba daga wani ɓangare kenan, mazan ko mata?
Kulawa ba kuma ai kowane ɓangare duk muna da laifi, ko ba haka ba?
Gaba ɗaya babu wani nagari da za a tantance duka?
A'a. Duka mu muna da matsala. Kin ga mata muna da son zuciya, su kuma suna da kwaɗayin abin duniya gabaki ɗayansu.
To dai ka ji gamji.
To, kamar yadda kika ce mata maza wai suna da yaudara ko kuma, amma a tunanina mata sun fi yaudara.
A'a, ni ba zan cire ɗaya daga ciki ba, gaba ɗaya duk ana yaudaran nan.
Ba ki ganin kaman yanzu namiji idan ya zo nuna miki shi ba shi da abin duniya sai kiga kaman san matan suna gudun shi?
Sosai akwai wannan, ka san su matan sai ka ga ba za su kula namijin da ya cika da yake ba shi da wani abu, ko ba a ganka da mota ba ko da wani abu. Su ma kuma mazan haka suke, sai ka ga an ce in ba a ga budurwa irin ta haɗu babbar yarinyar nan ba, 'yar gidan wane da wane, sai a ce ai auren ba zai tafi ba ko kuma soyayyar ba za ta yiwu ba.
Mm.
Ka ga ta ya za a ce za a samu escape tsakaninsu?
Haka ne, amma ku kuma mata ai ku kuke nuna kuna son abin duniya.
Kuma ai kuna so, ko ba haka ba? Tunda kowa yana so kaga an ce ga babe ɗinka ɗan gidan wane ce, ka ji har da jan abokanai, ko ba haka ba?
Haka ne. Haka ne.
To kuma
Amma abin da ya sa na ce mata sun fi maza yaudara, za ki ga mace ɗaya ta tara samari sama da 10 fa.
Eh to ya danganta, tunda a baya na ce maka akwai son zuciya, ko ba haka ba?
Mm?
Tunda kowa a rayuwar nan son kansa ya sa a gaba.
To me yake kawo kan son zuciyar ne ma tukunna?
To son abin duniya. Kaga kamar mu nan mata, kaga mata aka ce iyayen ƙyale-ƙyale ko in ji Hausawa.
Mhm.
To abun kamar haka ne, ka san mu muna da burin a ce ga mu mun yi kwalliya mun fito, ka gane ne, irin wai ba namijin dai da ya isa ya raina mu. Sai ka ga mace 'yar gidan talaka amma ba ta da burin da ya wuce a ce tana harka da 'ya'yan masu kuɗi. Wai ita ma wai kar ta shiga cikin ƙawayenta, wai kar a ce ita ma wai ba irin ita ma ta yi high level, ita ma wai irin ba wai ƙaramar yarinyar nan bace, babba ce. Kuma su ma mazan haka ne. Sai haka kana da aboki ɗan mai kuɗi, kai kuma baka da aiki, sai dai ka dinga shige masa, ko ba haka ba? Sai ka ji ana wani ka zo ka raka ni gurin wance, ka ara min motar ka, and so and so forth.
To Hamziya, kin ji me baƙonmu take faɗa?
Na ji ta. To ke yanzu a karan kanki, wa kika taɓa yaudara ko kuma waye yaudare ki a soyayyar da kika yi?
To ni dai ba zan ce ba. To
Ki dai gaya mana gaskiya Fatima ko?
gaskiya to akwai wanda ya taɓa min haka gaskiya. Kamar gaskiya ka an taɓa yin haka, izo ya ce mun shi ɗan gidan wane da wane, kin gane, da escape ya zo da motansa, izo irin ƙarya dai haka na samari.
Ya yaudare ki? Eh. Ke kuma irin daɗi da murna duk ya dame ki ko?
Wa gaya miki ni ina ga na fara zama celebrity, kin gane? Tunda ina harka da 'ya'yan manya, ko ba haka ba?
An zo gurin kenan.
Kuma at last once sai na je, kin ga ya ce min yana da shago a Kwari kusan biyu mene, at once kuma sai gashi na gan shi a nan Tarauni yana sai da irin gyaɗa haka ta bakin hanya.
Mm.
Kin ga ko ai abu ya riga ya ƙare.
To, to kenan daga nan sai kika daina son shi ko shi ya daina zuwa gunki?
Da kansa ya ji kunya ya daina zuwa mana. Ai kin san da kunya, ko ba haka ba?
To, amma a matsayin shi na masoyinki ai zaki iya yafe mai wannan laifin da yayi ko in dai fa tsakani da Allah aka so shi ko?
A zan iya yafe masa mana. To ai kuma shi so kin ga ba da gaskiya ya zo ba, shi yasa har ya ji tsoro ya gudu, ko ba haka ba?
To ai sai ki fahimtar da shi ko duk ba a yi wannan ɓangaren ba.
Tunda ya riga ya gudu kuma ai kawai ki ban magana.
Dama an gaji kenan.
To kin gani?
To,
Hamziya, kin ji yadda Fatima take magana akan cewa wai maza sun fi yaudara, amma a tunanina idan namiji ya zo ya nuna miki shi a halin da yake, misali kin ce kamar yana tallan gyaɗa, ya zo nuna miki shi fa sana'ansa riƙe gyaɗa ne kuma da gyaɗan nan zai riƙe ki.
Bana tunanin za ki karɓe shi.
Haka aka ce maka?
A to, yawancin mata ai kin ce kuna da son zuciya, ko kuma me yake kawowa ne?
Eh, gaskiya to akwai wannan, amma kuma ka san inda ya zo, ka san ita gaskiya ɗaya ne kuma soyayya ma ɗaya ce, ko ba haka ba? Inda a ce ya zo min a gaskiya kuma ya yi min har zuciyata, kaga ai zan karɓe shi ko ma ya yake, ko ba haka ba? Kuma kaga duniyan nan abu biyu ne ya kawo mu. Kaga kuɗi shi rayuwa ne, ita kuma soyayya ita ta kawo kowa a cikin duniya, ko ba haka ba? Da ya zo min da gaskiya har raina saboda yaron ya mun, kaga sai a daidaita, ko ba haka ba?
Kenan dai kina nufin ko da ya zo miki cewa a shi yana tallan gyaɗan nan, za ki karɓe shi?
Ba matsala. Ba komai.
To.
To, Allah ya sa ya yi dawo dawo. Yanzu wani hanya kike gani za a ba a magance wannan yaudaran tsakanin mata da samari?
To, ina ga dai wannan hanyar mafita ɗaya ce dai zuwa biyu. Ina gani mu mata mu cire son zuciya, su kuma maza su ma su cire son abin duniya. Idan aka samu wannan, za a samu daidaiton al'umma, kuma ina gani kamar za a samu zaman lafiya, kuma sannan ina gani kamar su za ta fi amfani tsakanin mata da maza. In dai ka zo budurwarka da gaskiya, in dai kuma ka nuna da gaske kana son nata, babu wata matsala a rayuwarku da kai da ita, to ina gani kamar zaman naku zai ɗore.
To, masu sauraro, kun ji dai yadda Fatima ta kasance take kawo shawara yadda za a samu daidaito tsakanin masoya maza da mata. Gamji dai ka ji yadda abin ya kasance.
Ya take ne masoya? Kun je da hiranmu ta kasance da baƙuwarmu Fatima da abokiyar aikina Ku kasance da mu mako mai zuwa don mu kawo muku wani ƙayataccen shirin mai suna
Hamziya Ahmad. Ya Take Ne.
Ni Awal Adam tare da
Hamziya Ahmad.
Fatima Zakariya.
Ku kasance da mu mako mai zuwa a cikin shirin Kar ku manta, muna maraba da ra'ayoyinku akan dandalinmu na Instagram, YouTube da Facebook.
Ya Take.
Da haka ku kasance da mu mako mai zuwa a cikin shirin
Ya Take.
Yeah, it's DI Records, baby.
Watch out. Watch out, guys. It is Diaraka baby. Baby girl, I love you. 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 To, assalamu alaikum, domin ke ce gimbiya, kallon sarauniya, kallon sarauniya. The time when I see it, nake baturiya, ba batun tsiya, ba batun tsiya. So nake na ganki ko da yaushe, ga ni gaki, har ko ina in za a je to zani zaki. Babu wanda za ya zo ya fi ni baki. Akwai wuya da damuwa in na rasa ki. Yana da kyau ki san hakan domin ki bar batun hakan, su waye suke wajen su bar wajen hakan. Ha, tabbacin soyayya da ke babu damuwa, ki gane cewa zuciya ta tayo kamuwa. Sanki ne a koda yaushe ke ta karuwa, babu wanda za ya kai ni sanki duk a rayuwa. Okay, if you just accept me, baby, sai ki ban fure. But if you know haƙiƙa, baby, zana tuntsire. If you know haƙiƙa, baby, zana tuntsire. Ha.
Aikin san yana san ki. Baby girl, you know he love you. He love you so much. He love you so much. Aikin san yana san ki. Baby girl, you know he love you. He love you so much. He love you so much.
Ai kina da kyau har kamar farin zare, murmushin ki na da kyau kamar abin siye. Da za a kika yi shi zuci sai ta ajiye. Kin ga babu yanda za a yi na barki kai tsaye. Ha, duk wuya a rayuwa ba za na barki ba, muddin zaki bana san ki ne ba za na faɗi ba. I love you for one time, I love you for two time, I love you forever, ni ba za ki fi ni ba. Sai ki zo mu zauna domin mu nuna ƙauna, domin mu gane juna, ba za ki fi ni ba. Share batu na wana wancan dan ina da kishi, a koda yaushe in na ganki sai in fara nishi. Baby girl, ki zo mu zauna, zana baki kilishi, gare ni babu damuwa domin na baki kulishi. 'Cause you are my obsession, muke ginki zana kada shi. Your love is occupation, babu yanda zana ya da shi. Your soul in babu damuwa ni zana zo ki bani shi.
Aikin san yana san ki. Baby girl, you know he love you. He love you so much. He love you so much.